To jama'a, yau muna Talata 15 ga watan 3, shekara ta 2022. Allah mai kowa mai komi ya nuna mana wannan rana, ranar da ɗaya daga cikin azakakurai fitattu kuma shahararrun mutane a jihar Katsina suka fara fitowa domin nuna sha'awar su tsayawa takara, inda suka yi tattaki ya zuwa uwar jam'iyya ta APC don su ƙaddamar da kansu a matsayinsu na 'ya'yan jam'iyyar masu son su fito domin su taka rawa a dama da su a wannan kakar ta siyasa mai zuwa. Ɗan takarar da ya bayyana kansa a matsayin ɗan takarar gwamna yau, ko mu ce ya ƙaddamar da takararsa yau, shine Alhaji Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, wanda shine sakataren gwamnati na jihar Katsina ta Dikko. Alhaji Mustapha Muhammad Inuwa, wanda shi yake riƙe da sakataren gwamnati a yanzu, ga yadda taron ya kaya tun daga rakiya har ya zuwa babbar jam'iyyar mai mulki, ofishin jam'iyyar mai mulki, wato hedikwata ta APC da ke jihar Katsina Dikko, inda 'yan uwa da abokan arziki suka yi dandazo domin tarbarsa da nuna masa murna da farin ciki a wannan rana. Salwa Radio and Television ta yi tattaki domin shaida wa idanta da kuma shaida wa wakilanta. Wakilan na Salwa Radio and Television sun je sun gano da idansu, ga kuma abin da suka ɗauko mana kamar yadda za ku gani.
To, ni dai a sani na, duk wata kujera ta zaɓe, tun daga kawunsila har ya zuwa shugaban ƙasa, ta jam'iyya ce. Jam'iyya ke tsaye da ɗan takara, jam'iyya ke gabatar ɗan takara, jam'iyya ke mashi kamfen. To ashe kuwa in har haka ne, kuma wanda mun san haka ɗin ne, to ba ta yiwa ka zo ka fara hidima ko menene ba tare da ka kwankwasa ƙofa ba, ka zo ka ce, "Salamu alaikum, gani ɗan budurwan nan da kuke da ita wacce tana abun nan." Masu girma 'yan Central Working Committee da masu girma sauran shugabannin jam'iyya har na ƙananan hukumomi, mun zo mun sallama, kuma muna so mu nuna buƙatar mu wacce take a ikon ku, a ƙarƙashin ku, ta maganar shiga takarar neman kujerar gwamna. Kamar yadda aka ce, wannan al'amari a nan gidan tun lokacin APP muke cikin shi. Kamar yadda ya ce, na yi treasurer a nan lokacin APP, na yi chairman ma lokacin APP, ko muka tafo baya-bayan nan lokacin APC, Allah ya hukunta muka yi shugabancin farko, kuma Allah cikin ikon shi ya ba da dukkan nasarar da ya ba. Saboda haka mun san girma, mun san daraja, mun san mutunci, mun san menene jam'iyya a cikin harkar siyasa. Saboda haka muna so mu tabbatar muku a baki da a rubuce. Shi yasa muka cewa to kuma ga mutane ana ta magana, kuma ne alkawarin kafin in ce ma kowa komi sai ne magana da shugabana mai girma gwamna.
Amin amanar DG Tsanni.
Asabar banda wannan wacce ta wuce.
A saurara.
Ne mashi magana, na nuna shi abubuwan nan, ko muka samu kyakkyawar fahimta. Sannan abu na biyu wanda yake muhimmi, Shine mutanen da suka yi ta taimakawa ya kasance har an zo wannan wurin, 'yan majalisa ne da sauran mutane. Na ce to ya kamata su sani cewa yau za mu zo wurin uwa shawarar jam'iyya. Kuma a yanzu haka mun zo da takarda, kamar yadda ce a baki da a rubuce, cewa za mu shiga wannan al'amari. Da izinin shugaba, ina so in karanta takardar nan a bayyane don kar wasu su ce takardar wani abu ta kunsa na daban. Abinda aka ce, Mustapha Muhammad Inuwa Campaign Organization, the chairman, All Progressive Congress, APC Katsina ce, sir, letter of intent to contest for the office of the governor of Katsina State.
Inshallah.
I write this letter to express my interest as gubernatorial aspirant of our great party APC in the forthcoming state governorship election. I have been an active member both at the local government, state and national level since joining our great party. I was at one time the state chairman of the party and subsequently became the secretary to the government of the state for two consecutive tenures of the APC administration in the state from 2015 to date. And I have been engaged in a number of national assignments. I therefore humbly believe that I have garnered enough administrative and political capabilities to enable me impact positively on the socio-economic development of our dear state. I hail from Danmusa local government. Katsina State, under the able leadership of His Excellency, Governor Aminu Bello Masari CFR, has witnessed tremendous development in all facets of life. There is the dire need, therefore, for our great party to field a candidate who is conversant with the philosophy of Masari administration that has over the years proved to be responsive, compassionate, and people-oriented. I therefore avail myself and hope that our great party, the APC, will afford me the opportunity to serve my people and humanity in this capacity by the special grace of Allah subhanahu wa ta'ala. Long live the Federal Republic of Nigeria, long live Katsina State, long live All Progressive People, All Progressive Congress, APC. Mustapha Muhammad Inuwa.
The professor.
Bayan an kammala wannan taro an rufe, aka yi tattaki domin zagayawa cikin gari da kuma ganawa da al'ummar na jihar Katsina Dikko, wanda dukkanin 'yan rakiyar nasa suka mara masa baya domin shiga cikin garin, wanda daga bisani ya samu rakiya har ya zuwa cikin gidansa inda yake zaune. Salwa Radio and Television ta zanta da wasu mutane makusanta Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, ga kuma yadda suke faɗin albarkacin bakin nasu.
Hanyoyin da ya kamata ya bi ya bi, kuma alhamdulillahi babban farin ciki na mutane sun taho, ba gayyata su muka yi ba, sun zo don rajin son Dr. Mustapha Inuwa ya yi gwamnan Katsina. To gaskiya alhamdulillah.
Wata'ala muna taya addu'a. Ku da kanku kun ga tun ƙarfe 1:30 da muka zo muka bar nan gida muka zagaya, sai yanzu Allah subhanahu wata'ala ya ba da iko aka sauka lafiya. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu iko ya nuna mana wannan rana, muka yi wannan zagaye muka gama lafiya aka dawo. Muna fatan jama'a wa'anda suka nuna mana ƙauna ta wannan jam'iyya tamu mai albarka, Ubangiji subhanahu wata'ala Allah saka masu da alheri.
To sai mu ce Allah ya bawa mai rabo sa'a tsakaninsa da dukkanin masu neman wannan kujera. Rabiu M Yaro na shirya kuma na gabatar nake cewa mu kasance a wani lokaci na gaba. Kuna iya tuntuɓar ma shafukanmu na sadarwa tun daga Facebook, Twitter, Instagram, handle ɗina Ko kuma ku tafi babban pejin na Salwa RTV da ke kan Facebook, ko kuma YouTube channel ɗinmu mai suna Salwa RTV, ko ku biyo mu a www.salwartv.com.ng.